الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A barkanmu da dawowa domin ci gaba da wannan darasi muhimmanci na manyan matsalolin aure guda 30 a ƙasar Hausa ko? Alhamdulillah, kafin mu tafi mun yi bayani akan matsaloli guda takwas. Yanzu kuma za mu tafi zuwa ga matsala ta tara, ita ce rashin godiya da girmama juna. Na
Rashin godiya da girmama juna.
Kai Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rashin godiya da girmama juna. Allah ya halicci ɗan adam da son yabo. Duk wanda aka yabe shi yakan ji daɗi a zuciyarsa, ko da kuwa ya nuna bai damu da yabon ba a fuskarsa. Annabi tsira da amincin Allah su fara tabbata a gare shi yana cewa Allah baya kallon rahama zuwa ga matar da ba ta godiya ga mijinta, ba ta wadatuwa da shi. Miji yana buƙatar idan ya kawo cefane ko kayan sallah a gode masa. Mace tana muradin a yaba mata ranar da ta gama girki da wuri. A lokuta da yawa ana samun rashin adalci a zamantakewar aure, da yadda za ka ga in an samu nakasu daga wani ɓangare za a yi taɓaɓatu, amma ranar da ya yi alkhairi ba za a yaba masa ba. Rayuwar aure tana buƙatar girmamawa da kimanta juna, musamman Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa inda zan umarci wani ya yi wa wani sujjada, da na umarci mace ta yi wa mijinta sujjada.
A saurara don Allah.
Sakaya sunan miji da kiransa da alkunya na daga cikin abubuwan da suke kawo jin daɗin zamantakewar aure. Allah madaukakin sarki yana cewa a cikin suratul Nisa'i, su ma mata ya wajaba a kyautata musu kamar yadda ya wajaba su kyautata ma maza. Don haka sakaya sunanta da faɗa mata suna mai daɗi yana daga cikin lamuran da za a samu lada. Bukhari ya yi babi a cikin sahihinsa mai suna "Kyakkyawan alkawari yana daga cikin imani", inda ya kawo labarin yadda Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake yanka dabba ya aike wa kawayen na Khadija, duk da ta riga ta mutu. An ɗauki lokaci mai tsawo bayan mutuwarta babu wanda ya mai gurbinta, gashi kuma santa yana nan yadda yake, yana shauƙin ya ji sautinta. Zuciyarsa tana raurawa duk lokacin da ya tuna alkhairinta. Ana nan kawai sai wata bakwar tsohuwa ta kwankwasa ƙofa, ta shiga wajensa, ta zauna a gabansa. Ya yi mata tambaya wacce take nuna yadda yake shauƙin masoyiyarsa Khadija, inda yake ce mata kowace ce, sai ta kewace ce, sai ta ba shi amsa da cewa ni ce
Jastama.
Jassama al-Muzanniya. Allah tsira, Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya yi mata barkwanci lokacin da ya ce mata a'a, a ke Hassanatun Muzanniya ce.
Zaniya.
Muzanniya ce. Sannan Muzaniya ce.
Muzaniya, muzaniya.
Sannan ya ci gaba da yi mata tambayoyi cikin tausasawa: yaya kuke, yaya bayan rabuwa? Idanuwanta suna haske saboda waɗannan maganganu masu daɗi. Wannan ya sa ta fanshe shi da abin da ya fi komai tsada a wajenta, yadda take cewa muna lafiya, ina fansar ka da babana da mahaifiyata ya manzon Allah. Tana ta nuna, tana tunano abubuwan da suka faru a baya, har sai da matar gidanta ta yanke musu hirar lokacin da ta kawo abinci. Annabi tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ajiye abincin a gaban tsohuwar, sannan ya dinga ɗaukar lauma lauma yana ba wa wannan dattijuwa. Ta kusa yin kuka saboda wannan tausasawa. Yanzu a ce manzon talibai ne yake mata irin wannan hidima, kamar ita ce ta haife shi. Bayan ta gama cin abincin, sai hira mai daɗi, sai ta nemi izini tana so ta tafi. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya yi bankwana da ita. Wata daga cikin mutanen gidansa ta tambaye shi cikin mamaki, wannan wacce tsohuwa ce haka?
Na ga ka ba ta kulawa ta musamman. Wannan magana tata ta sanya shi tunanin Khadija. Can sai ya farga ya ce, ai wannan ta kasance tana zuwa mana a lokacin da Khadija tana nan. Wata mace ta kwankwasa ƙofa, kawai sai aka ga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana shauƙinta tun kafin ya ganta. Sautinta da yadda ta nemi izini yana jan hankalinsa. Wannan ya sa ya ce, Allah Allah na
Hala ce.
Halace. An buɗe mata ƙofa, kawai sai aka ga ɗan uwar Khadija ce, wato Hala. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana yawan tuna Khadija. Hakan yana sa matar da take yawan rawaito labarin Khadija ta yi kishi, har takan zargi masoyinta ce masa, babu wata mace a duniya ne sai Khadija? Ai Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce mata, ai Khadija ta kasance kaza da kaza, alkhairanta suna da yawa. Daga cikin munanan abubuwan da suke faruwa a ƙasar Hausa shine yadda za ka ga mutum yana zagin matarsa a gaban yaranta ko kuma ya aibanta ta a gabansu. Duka waɗannan abubuwan bayan saɓawarsu ga sunna tabbas suna kawo tasgaro tsakanin ma'aurata. Akwai wani makoci na a Madina ya ce min idan matarsa tana magana a cikin gidan shi, kowa a gidan shiru yake yi saboda girmama ta da alkinta lamuranta. Na tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa duk matar da ta mutu mijinta yana mai yarda da ita za ta shiga aljanna. Miji yana so koyaushe ya zama a sama cikin girmamawa da kimantawar matarsa ta hanyar nuna masa duk duniya ba ta da sama da shi. Wani mutum zai ƙara aure, sai ya ce da uwar gidansa, ki zaɓa tsakanin sabon gidan da na gina da kuma gyara miki wanda kike ciki. Sai ta je ta duba sabon gidan, sai ta ga ƙarami ne, sai ta ce a gyara mun wanda nake ciki. Ya yi mata gyara na ƙasaita tare da zuba mata kayan alatu da kuma ba ta kuɗin 'yan kunji-kunji. Amma da yake ita butuli ce, sai bayan an kawo amaryan ana cikin yin danki, sai ta tubure ta ce ita sabon gidan take so. Shi kuma ya ce wallahi ba ta isa ba. Ta tambaye shi, wai ya sunan baban kama? Ya ce wane. Ta ce maman ka fa? Ya ce sunanta wance. Ta ce to in ka haihu to ka sake ni. Shi kuma ya ce yanzu za ki ga aiki da cikawa. Nan da nan ya rubuta mata saki ɗaya, wanda dama ita ce igiyar ƙarshe da ta rage. Sai kuma ta fashe da kuka tana neman mafita.
A saurara. Matsala ta tara matsala ce wacce ke da muhimmanci, wacce kuma gaskiya tana da ƙaranci a cikin shi ne godiya da girmama juna. Yana da kyau ma'aurata su dinga girmama junansu, a daina faɗin sunan wannan matarka, ita ma ba ta faɗin sunanka dama. Kamar yadda aka rawaito na Aisha tana cewa ma kuntu ala ma'atin ma kuntu ala Khadija wa ma ra'aytu qattun, ban taɓa yin kishi da wata ba irin kishi da na yi da Khadija, ko ni ba ma taɓa ganin ta ba. Me dalili? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawan ambatanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sawa a yanka dabba sai ya rarraba wa uwanta da ƙawayenta. Saboda haka yana da kyau mutum kamar yadda zai yi masifa ran da ba a gama abinci ba, to ranar da aka gama abinci da wuri kuma ya gode mata. Sannan mata, kamar yadda nake faɗa, a irin wannan yanayi na hawa farashi da zafin kayan masarufi, yana da kyau mata su ƙara girmama mazajensu kuma su guji faɗa musu kalma mara kyau, saboda maza da yawa zuciyarsu a wuya take.
Rashin adalci daga mazaje. Allah maɗaukaki a cikin suratul Nisa'i ya tabbatar da cewa mazaje ba za su iya yin adalci tsakanin matayensu ba ko da sun yi kwaɗayin haka. Wannan jira a cikin hadisi ya tabbatar da cewa duk wanda yake da mata biyu bai yi adalci tsakaninsu ba, ranar alkiyama zai zo a shahide. Abin tambaya shine, wanne adalci ne Allah ya kore ya ce ba za a iya ba, wanne ne kuma in mutum bai yi ba zai haɗu da azaba? Malamai sun yi bayanin cewa adalci wajen so shine Allah ya kore, saboda Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi Ya rasu ya bar mata tara, kuma a cikinsu ya fi son Nana Aisha, kuma duka mutanen sun san haka. Wannan yasa ko Kuma duka mutane sun san haka.
Duka mutane sun san.
Wannan yasa ko kyauta za su yi masa suna jiran daren da yake ɗakinta, saboda za ta fi soyuwa a gare shi a wannan dare, kamar yadda Bukhari ya rawaito a sahihinsa. Adalci a lamarin yau da kullum shine wanda mutukar mutum baya yi zai zo ranar alkiyama a shagide, kamar ciyarwa, shayarwa. Da yawa daga cikin mazaje suna karkata wajen ɗaya daga cikin matansu, ba sa iya tsayawa da adalci, wanda hakan yana sabbaba tangarɗa a zamantakewa. Wasu mazan ma kuskurensu yana zarcewa zuwa yaran, ta yadda zai fifita 'ya'yan mowa akan 'ya'yan gora.
Kace lalle malami aka ina tare da Malam Sufiyana, kila ka manta. Na'am. Kila ka manta muna tare da Malam Sufiyan, su ne kogogin Hausa. Na'am. A wannan gaskiya yana da matuƙar muhimmanci mata su fahimci wannan adalci iri biyu ne. Duk wani namiji da ya ce yana da mata biyu, ya ce wai duka san da yake musu iri ɗaya ne, to ka ce masa ka zo mu ji ta, ko kuma ka ce ƙurungus. Babu yadda za a yi mutum ya zama to yana da mata biyu, dole sai ya fi son ɗaya. Annabi sallallahu alaihi ya mutu ya bar mata tara, amma ittifaqan a mata tara nan da ya mutu ya bari ya fi son Nana Aisha. Har mutane kowa ma ya sani. An ce yana daga cikin dalilan da suka sa ya mutu a ɗakin ta, kamar yadda ita da kanta ta rawaito, shine lokacin da yake cuta ajali yana yawan tambaya aina ana yau, yau a wannan ɗaki ne. Sai suka gane cewa yana so ya koma da jinyar sa gaba ɗaya ɗakin a Nana Aisha. Sai suka masa izini, shine ya mutu tsakanin ƙirjinta da cinyarta, tana rungume da shi. So adalci a soyayya wannan ba dole ba ne, kuma ya halatta ma kowa ya san ka fi son wanci a cikin matanka. Kuma abubuwan da suke jawo a kusan mace suna da yawa gaskiya. Su ma suna buƙatar lacca mai muhimmanci, amma adalcin da aka hana, rashin adalcin da aka hana shine rashin adalci a al'amura na zahiri. Ya zama to kana fifita su a hidimomin yau da kullum, musamman abin ya tsallaka zuwa 'ya'ya. Wannan haramun ne, wannan bai halatta ba, amma saboda haka kuma yana saka matsaloli a zamantakewa aure. Kuma an ce Al-Ma'mun da kuma Al'amin ɗayan Haruna Rashid yana daga cikin abin da ya jawo har suka juna su, da su ne suka haddace Muwaɗɗa, su ne aka tura su wajen Imam Malik suka haddace Muwaɗɗa, amma shi Ma'mun mahaifiyarsa baiwa ce, shi ne babba. Al'amin kuma mahaifiyarsa ya ce kuma Abbasiya a gidan sarauta Zubaida, da aka zo sa wanda zai gaji sarauta sai aka gabatar da Al'amin akan Ma'mun, wanda hakan ya jawo musu rigima har ɗaya sa kanta, ɗayan kuma ya hau mulki. Saboda haka dai yana da kyau masu gidaje su guji nuna bambanci na zahiri. Allah ya ba mu sa'a.
Na sha da cin amanar juna. Yanayin da Allah ya jarabce mu da shi na tunace-tunace da kuma kallace-kallacen ba tsakanin ma'aurata abun bakin ciki ne. A wurare da yawa aure yana mutuwa saboda cin amanar juna idan ɗaya daga cikinsu ya gano hakan daga abokin zamansa. A wani lokaci ina barci da safe sai wani mutum ya kira ni ya ce min, "Malam, ina bakin kotu ne zan saki matata, aka ce na kira ka kafin na sake ta." Sai na tambaye shi me take yi, sai ya ce tana ɗaukar hoton gabanta ne tana tura wa wani daban. Ba akwai matar da ta yi bizar tafiya Saudiya, amma daga bayan mijinta ya gane cewa tana Abuja tare da wani ƙato daban suna shaƙatawa, tare da cewa a fasfot ɗinta har da stamp na shiga Saudiya da shaidar fitowa. Wani ma'aikacin gwamnati ya kira ni yana sanar da ni cewa maƙotansa sun ce masa matarsa tana neman mai mata hidima, sai ya sanya abin ɗaukar hoto a ɗakin, sai ya same su turmi da taɓarya, ya bugo min waya yana so ya kashe su gaba ɗaya. Na ba shi shawarar ya sake ta amma kar ya kashe ta, kuma alhamdulillahi ya bi shawararta, ya bi shawararta. Tabbas goyon hannu da Allah ya zarce mu da su ba ƙaramin fitintunu su sauka jawowa ba.
Suke jawowa ba, saboda koda a satin da ya wuce sai da wata matar aure ta same ni ta ce min jininta ya hau saboda mijinta yana da hotunan mata tsirara masu ɗimbin yawa da gani a wayarsa.
Da ta gani a waya.
Da ta gani a wayarsa, tare da cewa matarsa tana masa abin da ya dace a yadda ta labarta min. An ce da wani mutum ya kwaɓi matarsa, sai ya ce me
An ce da wani mutum ka kwaɓi matarka.
An ce ga wani mutum ka kwaɓi matarka, sai ya ce me take yi? Sai aka ce kai dai ka yi mata nasiha. Sai ya dage sai an faɗa masa, sai aka ce to in ta tafi Dubai wajen abokinka take zuwa suna hutawa. Yana da tsananin amfani magidanta su rage yawo da tafiye-tafiye saboda abubuwan da suke faruwa a wasu gidajen da ba su da kyau. Wani mutum a arewa maso yamma an ce masa idan kai tafiya akwai wanda yake zama halifanka. Da lokacin tafiyarsa ya yi, suka yi sallama da matarsa. Bayan wasu awoyi sai ya dawo, yana zuwa sai ya ga katuwar jib a ƙofar gidan shi.
Na wannan shi ma gaskiya yana cikin abubuwan da suke sabbaba matsalolin aure. Gaskiya yanzu cin amanar juna ta yi yawa. Wallahi cin amanar juna ta yi yawa. Zinace-zinacen mata aure sun yi wani in ya gano zai saki matar shi. Waɗannan misalan gaskiya suna da yawa, amma na tabbatar abin da muka ji zai wadata. Masu ya ban awa ɗaya, shi yasa dole wasu bayanan a takaita. Mu ji abu mai muhimmanci, rashin tambaya abin da abokin zama yake so.
Rashin tambayar abin da abokin zama yake so. Sau da yawa ma'aurata sukan saba wa junansu ba tare da sanin hakan rashin kyautatawa ba ne, saboda bambancin inda suka taso. Wani lokacin akan yi gaba mai tsawo tsakanin miji da mata tare da cewa abokin zaman bai san sababin hakan ba. Wannan ya sa bayanin abin da kowa yake so na daga cikin lamuran da suke warware da yawa daga cikin matsalolin aure. Alƙali Shuraihu yana daga cikin zaratan alƙalai a tarihin musulunci. Ya ba mu labarin yadda darensa na farko ya kasance, inda yake cewa, a daren farko na tare da matata, na miƙa hannu zan taɓa ta, sai ta ce min kai baƙo ne a wajena. Faɗa min abin da kake so da abin da ba ka so. Sai ya ce mata, ina son abu kaza, ba na son abu kaza, mutanen gidan kaza suna da kirki.
Mutanen gida kaza.
Mutanen gida kaza suna da kirki, ina so su shiga gidana. Mutanen gida kaza ba su da kirki, ba na buƙatar su. Yana cewa mun yi shekaru masu yawa da ita, ban taɓa ganin abin ƙi ba. Akwai ɗabi'un da suke masu kyau ne a wasu wuraren, amma muninsu ya isa a wani wurin. Misali, a shekarar 2002 mun samu damar ci gaba da karatu a birnin Madina da ke Saudiya. Akwai wata rana muna aji, wani malami da yake Saudiya da yake koyar da mu usulul fiqh ya sanya mana ranar yin test a tsakiyar zangon karatu na farko. Kasancewar ba mu shirya ba, mun ta ba shi haƙuri, amma ya ƙi janyewa. Sai wani Basa'ude ya je ya ja gemunsa ya tsotsi kansa, sai ya ce ya fasa, ya ɗaga mana hannu. Bayan mun fito daga ajin sai nake mamaki, saboda hakan yana cikin raini a al'adarmu. Wannan yasa na tambayi wani daga cikin manyan ɗalibai, sai ya yi min bayanin cewa jan gemu abu ne mai kyau a al'adun Saudiya, kuma yana daga cikin ƙololuwa wajen ba da haƙuri. A misali yanzu, inda mutum zai auro 'yar Saudiya ta ja gemunsa yayin ba shi haƙuri, in har bai san al'adarsu ba, hakan zai iya zama hanyar rushewa aurensu. Wannan ya sa yin tambayar yanayin abin da kowa yake so yana da muhimmanci, saboda bambancin al'adu da zamantakewa. Mun zauna da 'yan Indonesia a Saudiya, za ka ga cikin munanan abubuwa a wajensu shi ne mutum ya ɗora musu hannu a kafada, amma a cikin sauƙi za ka ga ɗaya daga cikinsu ya ɗauki hannunsa ya ɗora a mazaunin ɗan uwansa, wanda mu a nan duk wanda ya yi ya zama ɗan luwaɗu.
Na ala kulli hal wannan yana da muhimmanci. Ma'ana idan daga cikin abubuwan da suke jawo mushkiloli a zamantakewa aure, Shine rashin tambaya kowa abin da yake so. In kai aure, ka tambayi matarka me kike so, me ba ta so. Wasu mushilolin abin da yake jawo shi ne kullatar juna. Shi bai san ba ta son abu kaza ba, ita ba ta san yana son abu kaza ba. Sai ta dinga mai laifi ma ba ta sani ba, musamman bambancin al'ada. Kamar wannan misalin da na kawo, muna aji da bulwan, sai wani malami da yake koyar da mu usulul fiqh sai zai ce zai mana test, jarabawa gwaji. Sai muka ce ba mu shirya ba. Muka yi akwai kawai wani ɗalibi ɗan Saudiya ya hau dandamalin da yake kawai sai ya je ya ja gemu malamin. Yana jan gemun malamin, kawai malamin sai mana haka an fasa. So mu farkon zuwan mu kenan, sai muke ta mamaki. Sai na samu wani senior mu na ce ka nan ba sa daraja malami. Me zai kai ɗalibi ya ja gemun malami? Sai ce mana a nan in kai wa babanka laifi ko mace ce wa mijinta laifi, to ƙololuwa ta ba shi haƙuri, dole ya haƙura, tana jan gemun shi ya haƙura. To kaga nan sai ka fara mata malami. To amma kaga idan an yi tambaya shi ke da shi yasa Shuraihul Qadi, kamar yadda ya faɗa, ya yi shekaru wajen 20 ba abin da ya faru tsakaninsu da matar shi. Saboda a daren farko zai taɓa, ta ce masa a kai baƙo ne, me kake so, me ba ka so? Ya ce ina son kaza, ba na son kaza. Mutanen gida kaza mutanen kirki ne, ina buƙatar su. Ta ce ba su ƙara samun saɓani ba. Ina fatan mun gane. So wannan yana da muhimmanci kowa ya tambaya mu da kowa yake so. Canjin yanayi.
Na 13, canjin yanayi. Talauci yana taka rawa sosai wajen lalata aure. Malamin mu Sheikh Abdul Wahab Abdullah yana cewa in dai matsalar kuɗi ta sanya baka iya yi wa iyalanka dukkan Baka iya wa iyalanka dukkan hidimomi, to kai ma ka rage bawa.
Ba ka iya. Kai ma ka rage fa ka fara gajiya kana.
Kai ma ka rage bawa.
Da kai ma za mu rage maka fawa.
To da yawa rashin kuɗin cefane yana haddasa saurin kurewa, inda in aka tambayi mai gida ba shi da su, zai iya furta kalmar saki ma in ba a ci sa'a ba. Akwai rikice-rikice da suke faruwa a gidajen talakawa waɗanda talauci ne yake kawo su. Sau da yawa idan rayuwa ta sauya, wasu iyalan ba su jurewa, yana kaiwa su bijirewa mai gida, wasu ma har su nemi saki. Na san wata mata da ta auri wani miji a lokacin yana aiki da Julius Berger. Bayan sun kammala kwangilar da aka ba su a yankin Karaye, sun sallame shi daga aiki. Wannan ya sa hidimomin gida suka taɓarɓare. Matar ta kasa jurewa har ta nemi saki. Saki na iya faruwa akan zuwa unguwa ko kuɗin anko, wanda za ka ga talauci ne yake haddasa hakan. Yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci mutum ya auri mace daidai da matsayinsa. Duk lokacin da ya auri matar da ta rayu a wadatar ta ta fi taka, akwai
A wadatar da ta
a wadatar da ta fi taka, a wadatar da ta fi taka, akwai yiwuwar samun matsala, sai dai idan tana da tsananin son ka. Kamar yadda talauci yake raba aure, haka ma wadata takan raba aure. Za ka samu mutum ya auri mace auren soyayya, amma idan ya yi kuɗi sai ya ga ajinta ya yi ƙasa da rayuwar shi. In mutum yana talaka talaka, akwai nau'in matan da ba zai iya aura ba. Don haka yakan auri macen da ta samu komai muninta ko rashin ajinta. Bayan ya samu kuɗi, ra'ayinsa yakan canja, ya yi fatan samun matar da za a sanya a gaban mota. Sau da yawa akan rabu da matar ladan noma saboda wannan dalilin. Idan haila ta yanke wa mace, sha'awar ta takan karu. Idan akwai ratar shekaru masu yawa tsakaninta da miji, ana iya samun tasgaro saboda lokacin da take da tsananin sha'awa bayan ta kai shekaru 50, shi kuma miji ya fara jinya saboda shekarunsa sun haura 70. Yakan iya kaiwa ga sauwaƙe wa juna saboda samun canjin yanayi. Wani mutum yana da kuɗi, amma sai ya samu karayar arziki har sai da ya siyar da duka abin da ya mallaka, a ciki har da gidan da yake ciki. Matarsa ta ce ita gaskiya ba za ta iya jure wannan wahalar ba, ta fita ta bar shi. Wata rana yana tafiya a ƙasa, sai ya ga wani wanda ya taɓa taimakawa, duk da ya manta, amma shi mutum bai manta ba.
Bai manta alkhairinsa ba, ya jika shi har sai da ya dawo cikin hayyacinsa. Bayan harka ta dawo, sai waccar matan ta rubuto doguwar wasiƙa, ta ce daman sharrin shedan ne. Duka raunin jiki kamar shuga da tsufa duka suna sanya aure ya samu cikas saboda rashin gamsuwa da juna. Akwai matar da na sani abin da ya raba su da mijinta shine canjin albashi da ya samu, saboda a baya duk sati sai sun sha ice cream, amma da albashin sai ragu da 50,000, sai ya koma yana zuwa da ita duk wata sau ɗaya. Ba duk abokan zama ne yake iya zama da ɗayan ba idan ya rasa gaba ko lafiya.
Na canjin yanayi. Canjin yanayi yana da mahimmanci saboda yana haddasa rabuwar aure. Sun ce idan mutum yana da kuɗi sai ya zama talaka. Bayan ya yi aure yana da kuɗi sai ya zama talaka, to an jarabe shi. Saboda ba dole ne matar ta ci gaba da zama da shi ba. Idan kuma mutum talaka ne sai ya kuɗi, to shi kuma an jarabi matar. Saboda ba dole ne iya zama da ita ba. Dole dama shi aure mutum zai iya kuɗinka iya shagalinka. Akwai matar da in ka kalli yan canjin da suke aljihunka, ko da an ce ma ka neme ta, kai ka san the difference is clear. Saboda haka idan mutum ya aure ya samu kuɗi, daga baya sai ya ga matar da suke tare gaskiya kamar ba za su iya ci gaba da zama ba. Shi yasa gaskiya mutum ya yi aure dan Allah. In ya fahimci mace ba dan Allah take son shi ba, kai ya aure ta, shi yafi. Haka ita ma matar. Shi wannan mutumin kawai suna tare da matarsa ana cin daula, sai duniya ta juya, ya sai da gidan shi, ya sai da motar shi, ta ce kai malam, ni wannan bakin talaucin ba zan iya jure shi ba, ka sauwaƙe min. Ya sauwaƙe mata. Wata rana yana tafiya a ƙasa kawai sai ya ga wani mutum da ƙato jib ya tsaya. Sai ya ce wane? Sai ya ce na. Sai ya ce ka gane ne? Ce ban gane ka. Sai ya ce shigo mota. Sai ya shiga. Sai ya ce me ya same ka? Ya ce kaji kaji kaji. Ya ce ka taɓa taimaka min a Legas. Ya ce har wannan kuɗin da ka gani irin taimakon da ka wani. Saboda haka yayyafa mai kuɗi, ya zuzzuba mai dala, nan da nan mutumin ya farfaɗo. Ita matar da ta ga ya da hayyacinsa shi ne ta rubuta mai doguwar wasiƙa. A ƙarshen wasiƙa ta ce dama sharrin shi ne. Jahilta haƙoƙin auratayya. Ku je.
Na 14, yayin da haƙoƙin auratayya. Akwai buƙata mai yawan gaske na yin tirenin da kwasa-kwasai ga ma'aurata masu niyyar yin aure a arewacin Najeriya, da kuma nusar da su game da abin da ya wajaba tsakanin miji da mata na haƙoƙi, saboda yawancin auratayya ana yin su ne akan al'ada da kuma abubuwan da aka gani yau da kullum. Wannan ya sa ƙalubale ya yi yawa a ɓangaren aure. Ya wajen malamai su ƙara zagi nan wajen karantar da mutane yadda musulunci ya tsara aure da abin da ake buƙata a kowanne mai aure ya sauke na haƙƙi. Akwai waɗanda suka ɗauki aure biyan buƙatar sha'awa kawai da haifar 'ya'ya. Wannan ya sa ba sa damuwa idan suka kuskure wajen cika haƙƙoƙin matar ko kuma tozarta yara. Shirya tarurrukan ƙara wa juna sani a cibiyoyin shari'a zai taimaka sosai wajen tabbatar da wannan manufa. Akwai matar da take ce min mijinta garin tuwo kawai yake kawo mata, kuma ya ƙi biyan kuɗin haya. Da ta yi masa magana, da ta yi mishi magana, ya ce ta zaɓa ko zama ko aurenta. Akwai matar da mijinsu in bai yi karan makaranta ba, in bai yi karan makaranta ba, wace karan makaranta, in bai yi karan makaranta ba, ba za su bari ya take su ba, saboda nuna ganin suna ganin dole ne.
Ka san karan makaranta.
Misalin tozarta aure suna da yawa a arewacin Najeriya. Akwai matar da ta gaya min mijinta ya yi shekara bai sadu da ita ba, kuma suna tare a gida ɗaya. Na ce mata to mu zauna da shi mana a tattauna. Ta ce min tana tsoron kar ya sake ta. Akwai matar da ta ce an kori mijinta daga aiki, ita ce take tafiyar da harkokin gidan. Kullum sai dai ya zo ya ci abin da ta dafa. Ta samar masa aiki, ya gudu ƙauyen yaƙi, amma in buƙatarsa taso, in buƙatar ta taso, yakan zo a biya masa ya koma. Akwai mijin da ya ce matarsa tsawon watanni 11 ba ta yarda da shi ba. Ko da na tambaye shi game da biyan haƙoƙin da suke kansa, sai ya yi turus. Wata mata ta yi min tambaya akan hukuncin mani da yake dugo mata idan tana sallah. Kafin na bayyana mata hukuncin sallar ta, sai da na tambaye ta sababin dugowar maniyin, sai na samu mijin ne baya kusantar ta. Akwai matar da mijinta ya dake ta da bel har sai da ya farfasa mata jiki. Sanin haƙoƙin kowanne daga cikinsu da kuma haƙoƙin da ake tarayya a kai a kan su zai taimaka wajen magance matsaloli masu ɗumbin yawa.
Na, a jahiltar manufofin auratayya yana da yawa, kuma gaskiya irin shirya irin waɗannan bita a kan auratayya yana da matuƙar muhimmanci. Ina tuna lokacin da kwamitin wannan taro ya zo ya same ni a Zaria, asali wani topic daban suka so a yi. Sai na ba da shawara na ce me zai hana ba za a yi topic akan wannan ba. Saboda na tabbatar wannan littafin da muka karanta, matsalolin nan 30, mu duka kowa sai ya samu wata matsala wacce yake da alaƙa da ita, ko wani nashi yake da alaƙa da ita. Haka ne ko baba? Ka gani? To wannan yana daga cikin shawarwari da nake bayarwa cewa irin ƙungiyoyi na izala da na ɗariƙa da kwamitoci yana da tsananin amfani su dinga shirya bita ga waɗanda za su yi aure. Da yawa idan aka tashi yin aure da ka ake, da wuya ka samu mutumin da zai yi aure ya karanta littattafai akan auratayya. Kawai ana zuwa ne a yi aure, shi yasa mushkilolin suke yin yawa. Allah ya ba mu da cewa. Jahiltar manufofin ƙara aure. Akwai wanda ya iya karatun Hausa sosai da sauri ya karɓi malam. Malam yana ɗan ɓata kaɗan. To bismillah. A saurara. A saurara. A saurara mana. Na tambayi malam na ce matan shi nawa, ya ce matan shi uku. Dama kuma za mu tashi daga jahiltar manufofin ƙara aure. Jahiltar manufofin ƙara aure mu ce dama ta kaɗe ko? To mu je malam.
Jahiltar manufofin ƙara aure. Da yawa daga cikin mata ba su san ba su san hikimomin da suka sanya aka shar'anta ƙara aure ba. Wannan yasa idan za a yi musu kishiya suka tayar da fitintunu, da ƙarshe sukan yi ajalin auren wasu ko su kawo wasu cikas.
A saurara mana.
Allah Maɗaukaki ya shar'anta ƙara aure saboda duka maslaha, kasancewa mata sun fi maza yawa. In kowa zai auri mace ɗaya, mata da yawa ba za su sami miji ba. Yawancin maza sun fi mata sha'awa. In aka taƙaice namiji da mace ɗaya zai iya faɗawa zina. Wata matar bakarara ce, idan miji ya haɗu da irinta ba zai haihu ba sai in ya auri wata. Mata suna haihuwa suna haila. Duk namiji mai mace ɗaya zai takura a irin wannan yanayi. Inda a ce mata da yawa za su lura da irin waɗannan hikimomi da matsalolin aure da yawa sun warware, da kuma da yawa da kuma da yawa ba su rasa aurensu ba a lokacin da za a yi musu kishiya.
Da kuma.
Kishi wata ɗabi'a ce da Allah ya halicci mata a kanta. Nana Aisha tana cewa ban taɓa yin kishi da wata ba irin kishin da na yi da Khadija, duk da cewa ban taɓa ganin ta ba, saboda yadda na ji Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana yawan ambatonta.
Kishi mai tsafta shine wanda kishiya za ta yi rige-rige da kishiyarta wajen kyautata wa miji. Akwai matar da mijinta zai ƙara aure ta zuba masa ruwan batiri ya yi tsarki da shi saboda tsananin kishi, don kuma a yi asarar kayan aiki. Akwai matar ta ƙona kishiyarta, wata kuma ta kashe ɗan kishiyarta saboda jahilci da rashin sanin makasudin aure.
Na, a saurara, da fatan dai littafin yana daɗi. Na, yana daɗi sosai, kuma ana amfana. Ka ce me? A ni ban ce ba. Ai kowa ya gane ko? Ba gane kayan aikin ba? A saurara, a saurara, a saurara. Wato gaskiya, wato wannan abin yana da muhimmanci. Yana da kyau, akwai littafin da muka yi, a saurara, akwai littafin mu yana nan sunan shi Manufofin Shari'ar Musulunci. A cikin littafin mun yi bayanin manufofin da suka sa aka ce a ƙara aure. Azuma Sufyan ya karanta. Galibi matan da suke kishi ba su fahimci manufofin da ya sa shari'a ta ce a ƙara aure ba. Babban abu shine duba maslaha. Mana Allah ya kalli mata ne gaba ɗaya sai ya musu kuɗin goro ya ce a yi mata biyu saboda tintintini Allah ya riga ya ƙaddara irada ce kauniya cewa matan da Allah zai halitta su kuma mazan da Allah zai halitta yawa. Kuma akwai wani misali wanda da mata da maza za su gane. Yan zamanin iyayenmu su malam da sauransu da suke auren mata biyu, uku, huɗu, da wuya ka ga mace ta rasa miji. Mu ma mutanen ƙauye da yawa ko aka saki mace daga zarar an gama aiki gyaɗa da barkono za a neme ta a rasa. Amma yanzu da boko ya shigo masu mata ɗaya ɗaya sukan yawa, shi yasa za a ga gayan mata nan da zawara duka ba su da miji. Amma inda za a koma turbar da a dinga auren mata biyu biyu, uku huɗu yadda iyayen mu suke, kowace mace za ta samu miji. So babban abu shine mace ta tuna cewa Allah shine ahkamul hakimi. Saboda haka Allah ya duba maslaha ne ya ce a ƙara aure. Da haka idan za a ƙara aure kar ta tada fitina. Wata bakarara ce, kun san bakarara ko? Na? Bakarara wacce ba ta haihuwa. So yana da kyau matan su rage zafin kishi. Mun kawo misalai na mata da yawa da suke da zafin kishi. Ita wannan ta zuba mai ruwan batiri ne a buta ya tsarki da shi kuma ya tsarki da shi. Saboda idan ya tsarki da shi, in tsarkin ya yi tsarkaku, ya tsarkaku sosai, to gaba ɗaya abin da ake fitina a kan shi ma babu shi. Ina fatan mun gane. To mu je mara aikin gwamnati.
Aikin gwamnati. Allah maɗaukakin sarki a cikin suratul Ahzab ya umarci mace da ta zauna a gidanta har ta dinga yawan kar ta dinga yawan fita.
Na. Na.
Malamai suna cewa bai halatta mace ta yi aiki a wajen gidanta ba sai da sharuɗa guda biyu.
Na.
Na farko, a aminta daga shakuwa da maza, kasancewar mace tana da rauni kafa da kafa da kafaɗa da kafaɗa da maza yana iya kai ta zuwa ga lalacewar tarbiyya. Na biyu, buƙatuwa zuwa ga aikin, kamar ya zama ta fito daga dangi matalauta ko kuma mijinta ya mutu tana buƙatar abin da za ta tafiyar da buƙatunta da buƙatun marayunta. Ko ya zama aikin likitanci ne a ɓangaren larurorin mata. Kisar Annabi Musa a cikin suratul Kasas.
Ƙasas.
Lokacin da ya je Madiyana ta yi nuni zuwa ga sharuɗa biyun da suka gabata. Idan ya zama dole sai mace musulma ta yi aikin gwamnati, ya wajaba ta kula da abubuwa biyu. Na farko, sanya sutura mai rufe dukkan jiki. Na biyu, taƙaita magana da maza sai gwargwadon buƙata. Mata da yawa da suke aikin gwamnati suna tozarta tarbiyyar yaransu, wasu kuma suna butsarewa mazajensu saboda idonsu ya buɗe ta hanyar hira da abokan aiki. Matuƙar miji zai iya ɗauke wa matarsa dukkan buƙatunta na dole, to zamanta a gida ta kula da iyalanta Da mijinta shi ne daidai, kamar yadda Allah ya umarce da haka a aya ta 33 a suratul Ahzab. Akwai matsaloli da yawa da suke faruwa saboda aikin gwamnati da mata suke yi. Na ɗaya, wadatuwar mace da albashinta yana sanyawa ba duk karan da miji
Ba duk karan kara kara.
Ba duk karan da miji ya sanya mace take ƙin tsallakawa ba, wanda hakan yana jawo matsaloli mabambanta. Akwai matar da suna zaune da mijinta lafiya, yana aiki a ƙarƙashin ɗaya daga cikin jihohin arewa maso yamma, sai ta samu aiki a hukumar Neja Delta, ta yadda albashinta ya ninka na mijinta sau 5. Wannan ya sa zaman ya ta'azzara, ta kwashe yaranta ta koma da su Abuja. Sai na uku, wani nazari mai muhimmanci ya nuna cewa mafi yawan lokuta idan miji yana aiki, mace kuma tana aiki, tarbiyyar yara tana lalacewa. Shi yasa za ka ga tarbiyyar yara a shekarun baya ta fi ta yanzu. Duk da cewa mata a shekarun da suka gabata a arewacin Najeriya ba su da ilimin boko, wasu daga cikinsu babu boko babu arabi, amma duk da haka su ne suka haifi farfesoshi da daktoci da manyan mutane. Wannan ya faru ne saboda jajircewarsu da kuma ba da lokacinsu wajen tarbiyyantar da yara bayan taimakon Allah.
Ni a wajena, a fahimta ta, ni gaskiya aikin gwamnatin mata ci gaba ne a rijiya ne. Galibi aikin gwamnatin mata ba kasafai yake tsina na wani abu ba. Fitintunun kuma da suka faru na aikin gwamnatin mata suna da yawa. Yanzu kamar paragraph ɗin da ya karanta na ƙarshe, yawancin mu nan duk wanda muka haura shekara 40 da wanda suka haura 50, za ka samu iyayen mata ko firamare ba su ba. Kuma a haka nan suka yi mana tarbiyya. Wasu ma daga cikin iyayen nama ba a ragu ba boko, sun je san na sallah. Amma a haka suka yi mana tarbiyya har muka zama wani abu. Amma yanzu za ka ga mutum Farfesa ne shi, amma yana da yaya kangararru. Ko ka ga mace da masters ɗinta, amma akwai ‘ya'yanta da ya zama ɗan iska. Me dalili? Shi ne saboda ta tafi aiki, shi ma mijinta ya tafi aiki, an ɗauko nannies an Nana musu yara su kula da su, wanda wasu nannies ɗin nan ba wasu shegu ne, wasu sun kasa zaman aure ne, wasu ba su da tarbiyya, aka ɗauko su aka ce su kula da yara. To ya kake tunani za a yi? Wata mace daga Abuja ta kira ta ce wai ‘yar aikin su ta yi zina. Na ce to me abin mamaki, dama ya ba ku san ta ba. Wallahi bara wata mace daga Abuja ta kira ni tana kuka, ta ce min yaron ta ɗan shekara 2 da wata 9. Ta kira na August na 2022, shi kuma yaron a Nuwamba aka haife shi 2019. Kaga a lokacin shekararsa 2 da wata 9. Ta ce wai ya ta da gida sai ce ai nanin su ta cire mai wando, ta ɗora shi akan cinya ta, ita ma ta cire kayanta. Sai na gida tana kuka, ta ce ya za a yi? Ce to ya za a yi kuma? Sai na ce mata daddake ta ne ta rabu da ita. Na ce to ke kika tafi kika bar mata yara. So galibi iyayenmu da suke tsayawa su tarbiyya jajirtacciya, wannan shi ne kusan babban dalilin da ya sa tarbiyyar na baya ta fi tarbiyyar na yanzu. Yanzu mace za ta tafi aiki, sai wai ta tura yaro gidan raino. Kuma daga cikin sharrin raino shine yaron zai taso baya jin tausayinta. Saboda wannan haɗuwar da ake tsakanin ɗa da uba da ɗa da uwa yana ƙara tausayi da jin ƙai a tsakaninsu. Yawwa, kamar yadda zai zo a ƙarshen littafin, manazarta sun ce duk wanda zai aure to yana auren matar da ta yi kama da babu shi ko wacce ta yi kama da wacce ta raine shi. So gaskiyar lamari ni ban ce aikin gwamnatin mata haram ba ne, amma dai abin da na ce a ƙarshe, in ba na larura ba, duk wanda bai takura ba kai ya bar matar shi ta aikin gwamnati. Allah ya sani.
Sai na 17, rashin nagartar ɗaya daga cikin ma'aurata. Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa idan wanda kuka yarda da ɗabi'unsa da addininsa ya zo muku, to ku aura masa. In Ba ku yi haka ba, za a samu fitina da ɓarna mai yawa. Wannan hadisin yana nuna muhimmancin samun miji na gari. Galibi in mace ta auri miji na gari, ana samun ƙarancin matsaloli, saboda in zai taka haƙƙinta zai ji tsoron Allah. Wannan ya sa magabata na ƙwarai suke duba nagarta yayin haɗa alaƙar aure. Imamu Zahabi ya ambaci kissar shugaban tabi'ai Sa'id ɗan Musayyib a cikin littafinsa Siru A'lamin Nubala. Lokacin da ɗaya daga cikin 'ya'yan Abdulmalik ɗan Marwan, wato halifan musulunci kuma mai kuɗi a zamanin daular Banu Umayya, ya nema wa ɗansa ‘yarsa ya nema ɗansa ‘yarsa da aure, ya hana shi, amma kuma ya baiwa ɗalibinsa wanda ya mallaki kuɗin da bai wuce naira 20,000 ba a takadirin kuɗin Najeriya na yanzu. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya taɓa wuce wani gida, sai ya ji wata mace tana cewa da yarinyarta, "Ki ƙara wa nonon nan ruwa." Sai yarinyar ta ce, "Ai Umar ya hana." Sai Umar ta ce, "Ai Umar baya ganin mu." Sai ta ce, "Idan Umar baya ganin mu, ai Ubangijin Umar yana ganin mu." Sai Umar ya yi wa gidan shaida, sai da ya dawo gida ya tara yaransa ya ce musu, "A cikinku wane ne yake son aure? Saboda akwai wata yarinya mutumiyar kirki a gida kaza, inda mahaifinku yana da ragowar ƙarfi, babu wanda zai riga shi zuwa gare ta." Ai Asim ya aure ta. Sai Asim ya aure ta. A cikin jikokin wannan managarciyar yarinya aka samu Umar ɗan Abdulaziz, wanda babu wanda ya kamanta adalci bayan halifofi shiryayyu kamar sa. Idan ma'aurata suka duba nagarta yayin aure, za su yi haƙuri na ƙasun da ya bijirowa ɗaya daga cikinsu bayan an ɗau lokaci ana shan miya.
Me aka ce?
Idan ma'aurata suka duba nagarta yayin aure, za su yi haƙuri da naƙasun da ɗaya ya bijiro bijirowa ɗaya daga cikinsu bayan an ɗau lokaci ana shan miya.
Da naƙasin da ya bijiro wa ɗaya daga cikinsu ana shan miya. Na mana dai ka duba nagarta ko ki duba nagarta in za a yi aure, wannan yana da muhimmanci. Kaga sai na Umar ya wuce wani gida, ya ji wata yarinya, wata mace tana cewa da yarinya ta ƙara nuna ruwa. Sai ta ce Umar ya hana. Sai mata ce ta Umar baya gani. Shi kuma Umar ya zo wucewa. Wannan abu sai ta ce ai Umar baya gani, Ubangiji Umar yana ganin. Wani yasa sai na Umar yawa gidan shaida. Kawai da yawa gidan shaida saboda ya ji yarinya ce managarciya, shi bai ma san kyanta ba ko tana da kyau ko mummuna ce ko ya take. Kawai sai ya zo ya tara yaran sai ya ce, kai, wa a cikin ku yake son aure? Ya ce walau kana li abikum haraka ma sabaqahu ilaiha ahad. Inda babanku yana da ragowar jini a jika da ba wanda zai iya riga shi zuwa gare shi. Sai Asim ya aure ta. Ita kuma sai ta haifi ya. To ‘yar ita ce ta haifi Umar bin Abdulaziz, khalifa adali wanda ya kwatanta adalci, wanda saboda tsananin tsoron shugabanci da tsoron Allah, matarsa ta ce tun da ya hau shugabanci bai taɓa yin wankan janaba. Kullum kuka yake, ba ya kusanta iyali. Auren dole, je.
Auren dole. Ana gina rayuwar aure ne akan soyayya da sha'awa. Don haka duk lokacin da jinin ma'aurata bai haɗu ba, da wahala su dinga tsayar da haƙƙoƙin junansu. Mace ba za ta iya yin cikakkiyar biyayya ba ga wanda ba ta so. Namiji ba zai iya soke nauyin da yake kansa ba matuƙar baya ƙaunar matar da ya aura. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi shine shugaban masu tsoron Allah. Amma lokacin da matarsa Nana Saudat ta tsufa, ya fara baya-baya da ita. Da ta ji tsoron saki, sai ta ɗauki kwananta ta ba wa masoyiyarsa Nana Aisha. Yana da matuƙar amfani iyaye su duba wanda yarinya take so sai su bata. Matuƙar sun yarda da ɗabi'unsa da addininsa. Wata budurwa ta zo wajen Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi.
Ta kawo ƙarar iyayenta cewa sun yi mata auren dole. Sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ba ta zaɓi. Akwai matar da na sani ta tafi karuwanci saboda an ba ta saurayi da ba ta so. Yana da matuƙar amfani saurayi da budurwa kar su yi aure har sai sun tabbatar da soyayya da take tsakaninsu. Akwai mutumin da yana kwance da matarsa ta bugawa saurayinta waya. Da aka bincika an gano cewa ya aure ta kafin ya gama tabbatar da soyayyar da take tsakaninsu. A lokacin muna yara akwai wani mutum da aka bashi sadakar budurwa, ashe ba ta son shi. Ta ɗebi duddugar batirin rediyo ta zuba a kwano, sai ta zuba miya da man shanu a sama. Da yake Allah bai kawo ajalinsa ba, sai ya juye miyar da yatsunsa kafin ya fara loma, ya sake ta cikin lokaci bayan ya ga haɗaɗɗiyar gubar da za ta tura shi a ƙasan kwano. Akwai wanda ya auri wata tsohuwa da baya son ta. Duk lokacin da ya kusance ta, yakan ji tana yi masa shoki saboda tsananin ƙiyayya. Babu auren dole a musulunci, saboda ana yin aure ne domin tabbatar da annashuwa da ɗebe kewa, wanda hakan babu shi a auren da bai ginu a kan soyayya.
Zargi, mu je.
Zargi. Daga cikin abubuwan da za su kawo jin daɗi tsakanin ma'aurata akwai kyautatawa juna zato. Ɗaya daga cikin magabata yana cewa inda zan ga giya a gemun ɗan uwana da na ce shafa masa aka yi. Yana da matuƙar amfani kyautata zato ga abokin zama. Duk abin da ya yi a nema masa mafita matuƙar za ta samu. Sau da yawa zargi yana haifar da matsaloli, wani lokaci yana kaiwa zuwa mutuwar aure. Wata matar idan ta ga mijinta ya jima bai dawo ba, sai ta ce yawon dare yake. Idan matarsa ta je unguwa bata garzayo gida a kan lokaci ba, sai ya ce tana da kwarto. Akwai wani mutum da yake ajiye kuɗinsa amma sai ya ga ana taɓawa. Ya tuntuɓi matarsa ta ce ba ta sani ba. Sai ya fusata ya sake ta bayan ya kalla mata saki.
Bayan ya kana.
Bayan ya kala mata sata. Bayan wani lokaci sai ya ga wani ramin bera a gidansa. Ko da ya duba sai ya ga duka kuɗinsa a cikin ramin. Ashe bera ne yake jan kuɗinsa yana kaiwa makwancinsa. Bayan ya gano gaskiya, ya ba wa matarsa haƙuri, ya nemi ta dawo ɗakinta, amma ta ce Allah ya haɗa kowa da rabonsa. Ɗan uwa, duba ka ga yadda mummunan zato ya kashe aure. Wata mata saboda yawan zargi, duk lokacin da mijinta ya dawo gida sai ta sinsina shi. In ta ga zai yi wanka sai ta tura ƙofar bayin, ta karkaɗa sabulu a cikin ruwan, saboda in har wankan janaba zai yi to ta ɓata ruwan. Akwai wani mutum da duk sati sai ya ba wa matarsa Ƙur'ani ta rantse cewa bata ci amanarsa ba a wannan satin saboda tsabar mummunan zato.
Na, a saurara, ala kulli hal, na farko da ya karanta yana nuna mana cewa aure yana tsayuwa ne akan so da kuma sha'awa. So abin da ya kamata, kar ka auri matar da ba ka so. Ko da bai wuce sati 2 da ya wuce ba, ko wani da ya zo ya ce mun ana so za a yi sa'i da wata mata, da wata ‘yar uwarsa, na ce kana son ta? Ce a, na ce kar ka aure ta. Komai tsoron Allah ka ba za ka iya tsaya da haƙoƙinta ba. Abu na biyu shine zato. In kana yawan zace-zace akan matarka ko ita tana yi, za ku samu matsala. Kuma kamar wannan paragraph ɗin da ya karanta, namiji ne duk sati zai ɗau Ƙur'ani ya ba matarsa ta rantse a wannan satin bata ci amanar shi ba. Wani satin ma in ya zo sai ya sake bata Ƙur'ani. To kaga akwai matsala.
Ita kuma daga ya ɗan fita majalisa ya je ya dawo, in ya ce ta kai mai ruwan wanka sai ta sinsina shi. Idan bata gamsu ba, in za ta kai ruwan sai ta sa sabulu a ciki. Saboda in ma dai wankan janaba zai yi, to ruwan ba zai wankan janaba ba. To kaga wannan duka musulmi ne na amma da al'adu sauri.
Al'adu suna taka rawar gani a lokuta da yawa wajen lalata aure a ƙasar Hausa. A yanzu da ake yayin anko, za ka ga aure yana iya mutuwa saboda ba a yi wa mace anko ba.
Ban mu zuwa ƙara biyar sai mu tsaya.
Lamarin da iyayenmu magabata ba su san shi ba. Kayan fitar suna da fate-faten da ake sha yana iya yin tasiri a kan ladabin da mace take yi wa mijinta. Kayan lefe da aka yi a ƙasar Hausa ga matar da za a aura, in dangin macen suka raina, ana iya fasa aure saboda shi. Yana da kyau iyaye da ma'aurata su gina aurensu akan manufa da kuma samun ingantattun yara, ba akan al'adu da kuma duniyanci ba. Matsatsun kaya da matan
Matsatsun kaya.
Hausawa na zamani suka aro daga wasu al'adun suna ba da gudunmawa wajen jawo hatsabiban mutane zuwa gare su, wanda hakan yake raba aure a lokuta da yawa. Maza da yawa sukan ce, "Malam, zan saki matata saboda tana da abokai a waje." Zuwa gidan suna da bukukuwan dangi suna iya raba kan ma'aurata idan aka samu matar da take ganin ita 'yar dangi ce.
Rashin samun iyaye na gari.
Rashin samun iyaye na gari. Galibin yara suna tsirantuwa da iyayensu. Idan na kirki ne a zamantakewa, haka yaran za su kasance. Idan kuma na banza ne, haka yanayin zai bi sawu. Manazarta suna cewa kashi 99 na kashi 95 na
Sai da ƙwarewar yaro.
kwarewar da yaro yake samu a rayuwarsa yana samu ne a shekaru 5 na farkon rayuwar shi. Sun ce galibi in mutum zai yi aure, yakan auri wacce ta yi kama da mamansa ta wata fuska, saboda a duniya ba wacce ya fi tasirantuwa da ita kamar ta. Saboda a waɗannan shekaru na farko rayuwar shi yana tare da ita kusan koda yaushe. Yana da matuƙar amfani duba yanayin iyaye da tarihinsu kafin mutum ya yi aure. Hausawa suna cewa turan gini turan zane. Lokacin da Nana Maryam ta zo da ɗa tare da cewa ba ta da miji, danginta sun cika da mamaki, sun ɗauko mata tarihin mahaifinta, inda suka nuna mata mahaifinta ba mutumin banza ba ne, mamanta kuma ba karuwa ba ce, to ta yaya ita za ta zo da ɗa ba tare da uba ba? Daga baya ya bayyana gare su cewa tana kan turbar mahaifinta. Allah ne ya ba da ɗa ba tare da uba ba, saboda ya zama rahama da kuma aya ga mutane. Idan aka auri matar da ake yawan faɗa a gidansu, ko babarta masifaffiya ce, ko tana juya babanta, da wuya ka ga bata sano wani abu a ciki ba. Hakanan idan mamanta tana rage kuɗin cefane, wannan ya sa duba asali yake da muhimmanci.
Na, yawwa, ala kulli hal wannan musamman na biyun nan na al'adu na san kowa ya gane. Amma na biyun nan in mutum zai aure ya ɗan bincika me tarihin iyayenta. In iyayenta mutanen banza ne za ta iya ɗauko wani abu duk da ba koyaushe ba ne. Akwai wani da ya je neman aure aka ce kakan shi ya taɓa satar damin gero. Saboda haka sai aka hana shi. So akwai a lokuta da yawa musamman idan iyayen munin halayensu ya kai, gaskiyar lamari yana da kyau mutum ya duba wani gida. Shi yasa ka gana na Maryam da aka zarge ta da zina an kafa mata hujja ne da iyayenta, kuma daga baya da aka bincika aka gane ita ma tana nan akan tarwasu bata kauce hanya ba. Za mu ɗan karanta ragowa a gurguje saboda lokacin mu ya kusa. In tunda kowa yana da littafin sai ya wannan rashin ɗaukar aure a matsayin ibada. Mata da yawa gaskiya ba sa ɗaukar aure a matsayin ibada, haka mazan ma suna ɗaukar shi wajen morewa. Na kawo wata kissa mai ban mamaki.
Wani mutum ne a Zaria suna zaune da matar shi suna tare. Kawai suna zaune da matar shi kawai suna tare da ita. Kawai ya ɗan fita ne kaɗan. Ya ɗan fita kaɗan hanyar Abuja kawai sai ya azbe. Ana dawowa da matar, ana dawowa da gawar shi kawai sai matar ta zo ta tsaya a ƙofar gida. Sai ta ce ba za a shiga da gawar shi ba, kai a shigar da gawar shi gidan ya ɓata musu gidan da shi. Kuma gidan shi ne fa ba auren ɗauki sanda ba. Ina fatan kun gane. So kun ga a ce ba kuma wai daɗewa suke da rabuwa balle ka ce sun yi faɗa. Wala akwai ɗalibi na ya ce a kan gidan shi aka yi aure. Kaga wannan da gani kai ka san dama dan me aka yi auren. Inda a ce zai farfaɗo to a wani ma ya ji ba ana mukallafi. Karanta mana rashin kyakkyawar alaƙa tsakanin 'ya'ya da iyaye.
Rashin kyakkyawar alaƙa, rashin kyakkyawar mu'amala tsakanin 'ya'ya da iyaye. Idan aka yi nazari mai zurfi za a ga irin yadda iyaye magabata suke jawo yaransu mata a jiki. Suna koya musu abubuwa da za su inganta rayuwarsu ta aure, kamar girki, tsaftar jiki, iya zama da rage surutu a matsayinta na mace, ta yadda za ta ɗaura zani da kuma irin kallon da za ta yi wa yaranta yayin tsawatarwa. Wata dattijuwa tana cewa, mu a zamaninmu ba ma yarda miji ya riga mu tashi daga barci, saboda kar ya gan mu a wani yanayi da bai dace ba. Amma idan aka yi nazari a wannan zamanin za a ga yadda iyayen yanzu ba su damu da koya wa yaransu abin da ya dace ba na zamantakewar aure. Wanda hakan yake haddasa matsaloli, za ka ga mace ta yi aure ba ta iya jajjage ba balle sakwara. Babu abin da ta iya dafawa sai indomi. Wani mutum ya yi sabon aure ya gayyaci abokansa su je su ci abincin amarya. Cikin damuwa da aka kawo abincin sai gashi bai kammala nuna ba, naman kuma har da jini a ciki. Saboda sakacin iyaye da kuma tasowar birnin Abuja.
Na, ala kulli hal wannan shi ma yana da muhimmanci. Za ga yanzu mace bata gama iya ɗaura zani ba kuma ta zama budurwa. Wannan yana da muhimmancin gaske. Na gaba shine tasirin ƙawaye da kuma abokai.
Tasirin
Ƙawaye da abokai yanzu ba zai mu karanta duka ba. Ƙawaye da abokai gaskiya suna ba da gudunmawa sosai wajen lalacewar aure. Saboda haka yana da kyau sosan gaske a kula da abubuwan da suke faruwa. Wata mace tana da miji, ta kai tana da miji sai ɗan sa matsala sai ta ga wata ta ce mijinta bai da kirki yana kaza yana kaza. Sai ta ce kawai ki rabu da shi ma kai. Dama bazawara ce kawai bayan sati 3 ta ji ta aure shi. Ina fatan kun gane. Na, mu je na 25 shafi na 47, tasirin littattafan soyayya da fina-finan Hausa.
Tasirin littattafan soyayya da fina-finan Hausa. Littattafan soyayya da fina-finan Hausa sun ba da gudunmawa mai yawa wajen dagula aure. Wanda ya san ƙasar Hausa a shekaru 20 da suka wuce zai ga ta bambanta da in yayi nazarinta a yanzu. Kashe abokin zama da kuma zazzafar muhawara bai yaɗu ba kafin zuwan waɗannan fina-finai. A shekaru 35 da suka gabata da suka wuce, fina-finan da aka fi kallo a ƙasar Hausa su ne Indiya da kuma Amerika. Za ka ga abin da ake koya a fim ɗin Indiya shine waƙa, a fim ɗin Amerika kuma doke-doke. Akwai wasannin kwaikwayo irin na su Kasimu Yero da Hankaka da sauransu waɗanda ake kallo a tashoshin gwamnati, waɗanda yawancin nishaɗi da wasa da dariya ake koya. Amma lokacin da fina-finan Kannywood suka yaɗu da yarenmu da kuma wani ɓangare na al'adunmu, sai hakan ya yi tasiri musamman ga 'ya'yanmu da matanmu, saboda suna shiga irin tamu, suna kuma magana da Hausa. Sai dai kuma yawancin masu shirya fina-finan ba su ƙoshi da tarbiyya ba.
Wasu ma matan zaman aure ne ya gagare, wasu ma matan zaman aure ne ya gagare su suka shigo harkar fim. Wasu kuma da ka kalli yanayinsu ka san tantirai ne. Kashe miji da ya yi masa tsiwa bai shahara a ƙasar Hausa ba sai bayan yaɗuwar waɗannan fina-finai. Yana da kyau kowane uba da miji ya yi wa iyalansa iyaka da waɗannan fina-finai saboda musifin da suke haddasawa a cikin al'umma.
Na, a taƙaice fina-finan Kannywood gaskiya sun ba da gudunmawa sosai wajen lalata tarbiyya. Kamar yadda muka faɗa a cikin bayanai, da ana kallon Indiya da Amerika. Kuma waɗannan Indiyan da Amerika da ake kallo duk ba sa tasiri. Ba sa yin tasiri a ɗabi'unmu da al'adunmu saboda mun san ba irin mu ɗaya ba. Amma waɗannan fina-finan Hausa da suka zo sai ya zama suna mana tasiri a ɗabi'unmu da al'adunmu. Saboda haka yana da kyau kowa ya sa ido saboda suna haddasa matsalolin aure. Akwai rashin sanin darajar aure, rashin sanin ilimin aure, wannan duk yana daga cikin abubuwan da suke jawo mushkila, yawan fushi. Yawan fushi yana jawo matsaloli, yana da kyau mutum ya nisanci yawan fushi a zamantakewa aure. Wani mai gida ya fusata, matan da suka fusata shi ya fito waje yana ta faɗa. Sai wani ya ce, wai kai baka ji annabi dama ya ce mata na isa ta ƙarin wajen bari ba su da cikakken hankali, ba su da cikakken addini? Ya ce dan Allah annabi ya faɗa, ya ce wala haka annabi ya faɗa. Ya ce mata suna da ƙarancin hankali. Kawai da ya koma gida sai matan suka gina kyalkyala dariya. Suka ce, Alhaji, me ya faru? Ka fita kana fushi kuma. Ya ce wallahi ni ban san dama annabi ya ce ba ku da hankali ba. Ya ce wallahi ban sani. Ya ce wallahi ni ban sani ba. Ya ce abin da ya sa shi dama yake fushi, ce wallahi bai san dama bai zo wannan hadisin ba. Amma yanzu tun da shi ya san shi, ba wata mace da za ta ƙara fusata shi. Malam, mu je na ƙarshe, zunubai na ƙarshe, matsala ta 30.
Zunubai.
Na.
Al-Fudayl.
Al-Fudayl, shafi na 52 na.
Al-Fudayl ɗan Yana cewa da yawa nakan saba wa Allah sai daga tasirin zunuban a ɗabi'un matata da ɗabi'un aikin Hawa na.
Abin hawa na.
A lokuta da yawa idan za a yi aure za ka ga irin zunuban da ake aikatawa na kiɗe-kiɗe da raye-raye da tafe-tafe bayan an yi auren, kuma wani yana neman dukiyar da ba ta halal ba ya ciyar da iyalansa.
Kun san tafe-tafe ko? Na.
Wannan yana iya haddasa matsaloli. Yana da muhimmanci ma'aurata su nisanci hotunan rungume-rungume kafin aure saboda suna ɗeba albarkar aure. Ibn al-Qayyim ya yi bayani a cikin littafinsa Al-Jawab Al-Kafi Al-Kafi liman Sala Al Shafi yadda zunubai suke tasiri a duka ɓangarorin rayuwa da yadda suke haifar da masifu da fitintunu masu illa a zamantakewar ɗan adam.
Alkafi. Sala Aisha.
Akwai matan da suke burga rashin mutunci saboda aljannu da suke tare da su, wanda sau da yawa abin da yake jawo aljannu wasa da addini ne. A cikin littafin Fawaid na Ibn Qayyim ya kawo labari mai ban mamaki ta yadda wani bawan Allah da wani mutum yake zaginsa ya ce masa ɗan jira kaɗan, sai ya shiga gida ya yi istighfari ya tuba ga Allah. Ko da ya fito sai mutumin ya kasa ci gaba da zaginsa. Ya tambaye shi sai ya ce, ai na tuba zuwa ga Allah da ya ɗora ka a kai.
Na. Matsala ta 29 shine rashin riƙe sirri. Shi ma rashin riƙe sirri yana ba da gudunmawa wajen lalata aure saboda kasancewar mutum ba sa wanda zai bayyana sirrinsa. In kuka kula, Annabi Ibrahim tun da ya ajiye na Hajar da Annabi Ismail bai sake dawowa wajen su ba. Ranar nan sai ya tunani bari ya je ya duba ajiyar da ya yi. Saboda haka ko da ya je duba wannan ajiyar sai ya samu Hajar ta mutu, Ismail kuma ya yi aure amma ya fita. Sai tambayi matar sai ya ce, me kuke ci? Ta siffanta abincin da suke ci mafi sharri. Sai ya ce da ita, idan Ismail ya zo ki mai sallama, Ki ce wani dattijo ya zo yana mai sallama, kuma ki ce mai ya canza adadin ƙofar ɗakin shi. Yana zuwa sai ta gaya mai, sai ce yana nufin babana ne kuma ke yake nufi yana nufin sallame. Bayan wani lokaci sai Annabi Ibrahim ya sake kawo ziyara, sai ya zo dai ya tara Ismail baya nan amma ya auri wata. Sai tambaye ta me suke ci, ta siffanta abin da suke ci da abu mai daɗi. Sai ya ce to ki ce masa ya ki mai sallama kuma ki ce mai ya tabbatar da adadin ƙofar ɗakin shi. Yana zuwa ta gaya masa. Da ta gaya mai sai ce babana ne kuma yana nufin ci gaba da riƙe ki. Matsala ta ƙarshe shine zurbai. Zurbai suna ba da gudunmawa mai yawan gaske wajen targaɗa aure. Yawanci auren da aka yi abubuwa marasa kyau kan a yi shi, gaskiya ba a samun jin daɗi. Akwai wani cikin abokanmu masu da'awa da muke tare, wasu ma'aurata guda biyu suna yawan zuwa suna rigima suna zuwa su. Wata rana dai sai ya kada baki ya ce wai ku Allah matsalar nan ta ku ba wani zunubi ko da kuka aikata. Sai mijin ya ce wallahi akwai. Sai dai saboda dukkan mai aure na kan sare da ita kuma har tana haila ma mukan sare dukkan mai aure. So ala kulli hal, kamar yadda Abdul bin Iyad yake cewa yawa na kan saba wa Allah sai ga tasirin saban a ɗabi'un matata da ɗabi'un abin hawa. So wannan yana da muhimmancin gaske mu kula sosai. Muna roƙon Allah ya ba mu dacewa. Wannan dai shine ɗan abin da ya sawaka cikin wannan littafi namu mai suna manyan matsalolin aure guda 30 a ƙasar Hausa da hanyoyin magance su. Akwai wasu littattafan namu da za ku gani a bayansa waɗanda su ma za su iya ba da gudunmawa wajen fahimtar wasu al'amuran na rayuwa. Gaskiya lamari wannan semina ce mai kyau, kuma ni ina ba da shawara musamman a ɓangaren aure da zamantakewa a ci gaba da shirya irin waɗannan abubuwan. Allah ya ba mu dacewa, Allah ya sanya mu cikin bayan Allah na gari. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Masha Allah. Wannan shi ne ƙarshen samina na bana shekara ta 1445, wanda ya yi daidai da shekara ta 2023. Ina ganin ya ce wai akwai tambayoyi, to kuma ga mai taliki, to mai taliki minti 5, tambaya da minti 5 ke da shugaba.
Tambaya minti 10.
To tambaya minti 10. To taliki
Yana da amfani.
To yana da amfani, wai tambaya na da amfani, taliki ma na da amfani. Sai mu ɗan yi haƙuri da Allah. A ɗan taɓa in aka yi a ƙa'ida shi ne ƙarfe 5 an tashi, to kuma 5 ta yi. To amma jama'a da Allah su yi haƙuri saboda abin da ya rage kawai wannan taliki da tambaya, sai kuma jawabi na shugaban kwamitin matasa Malam Umar Abubakar Beguwa, Malam Umar Abubakar Umar Beguwa, sai jawabi na shugaban kwamiti da zai yi domin ainihin wato godiya game da wannan abu da aka gabatar.
Yadda kwata ya halatta.
Malam Isa Zakariya a can, sai kuma za a ɗan ba da sample na takardar shaida. Akwai certificate. To ba zai yi a ba kowa da kowa ba, za a ɗan samu ɗan sample haka sai a ɗan ba ‘yan wasu mutane kaɗan. Daga nan saura kuma sun fita sai su karɓa a hannu, a yi haƙuri kowa ba zai iya samu daga nan ba. Ina ganin insha Allah daga nan sai rufewa, wanda suke daga nan kuma za su wuce wa'azin banki, sai a wuce wa'azin banki. A yi na dare, bayan an sha dare, da sassafe kuma a sake bugawa ɓarɓewa. Eh, a je a sake kuma wasa sabon girki. Insha Allah. Malam Zakariya Ridwan shi ne shugaban majalisar malamai na karamar hukumar Kubau zai yi mana taliki ɗan kaɗan, wanda ya tafaddal mashkuran ma'ajura.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, muna miƙa godiyar mu ga Doktor yadda ya jawo hankali game da ya nusantar da mu game da wasu matsaloli wanda muke fuskanta a wajen auratayya, musamman a ƙasar mu ta Hausa. Amma da yake abubuwan suna da yawa, ina gani aƙalla zan ɗauki nuƙat ko da guda uku. In mun samu dama da izinin Allah.
Da Allah saurara.
Malam ya kawo mana matsalar rashin godiya. Wannan kila jami'ai ɓangarori guda biyu da tsakanin da Allah ana samun wannan matsala. Ta wajejen miji da wajejen ita ma aure. Ya ku mata, ku ji tsoron Allah, ku rinka gode ma mazajen ku. Godiyan nan, in da zarar miji ya maka abin alkhairi, ka gode mishi da karrama ka faɗi mai wato lafuza masu daɗi wanda zai ji daɗi a wata rana ya je da ya samu gobe ma in ya gani ya daɗa zabura. Domin wannan malam da yake gabatar da wannan ya tunatar da ni wata wanda ba musulma ba. Wata rana sai an ganta tana kuka. Sai aka zo ana tambayar ta ana cewa idan me sake wannan kuka? Ta ce wallahi wani abu ya bani mamaki. Ni ga ni nan kullum da safe zan zo ina toya kosai a bakin hanya. Dan in samu in kai gidana mu ci da ni da mijina. Ga wannan gidan Alhaji wani, ta faɗi gidan. Alhaji wani ne ya kawo naman miya. Ya kwatance da ni in kawo, in an kawo ga gidan. Na je na samu matan gidan kawai tana kwance ne. Na ce ga shi Alhaji ya kawo, ya ce a kawo miki naman miya. Ta ce nan. Haka a ajiye shi nan kawai ta ba za ta tashi ba. Kaga ya nuna babu godiya. Ita ba gashi za ta daɗe ne ake. Ta ce har gona muna jewa muna huɗa tsakanin ni da miji. Wani lokaci mu je muna noma. Amma wannan gashi tana kwance ne an kawo mata ma kayan miya. Amma ba ta nuna godiyar ta ba. Kaga wannan babban mushkila ce. Musamman matan mu na wasu ku ji tsoron Allah. Ku rinka gode ma mazajen ku. A duk abubuwan da suke muku, gode musu sosai. Domin sun san Allah ne ya ɗora musu. Shi yasa suke fuskantar wannan abubuwa. Amma za ka ga iri-iri mutum ya yi an kawo alkhairi. Ya je ya sha wahala ko ya dawo gona ya ɗoro kaya, musamman ya yi wuce. Ka zo ma ta taimake shi wanda ya sauka ba za ta yi ba. Da yake lokaci ne, ku je ku tuna kisan mai makitsiya. Ku je ku tuna kisan makitsiya wanda manzon Allah yake faɗi makiyansa. Akwai wata wanda za ta riga ku shiga, za ta riga ka shiga aljanna sai kin zaki. Wannan babban darasi ba lokaci. Saboda haka ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yana ce mana cikin wani hadisi: Man suna ilaikum ma'ruf, man sada ilaikum ma'ruf fa qalu.
Mun sana.
Duk wanda ya muku abin kirki, ya kyautata muku da wasu abubuwa ko ya ba ku wasu abubuwa, to ku dan bashi tukuici mana. Mun taso a halin da muke ciki a ƙasar Hausa, da zaran ka ba mutum alkhairi to akwai abin da za a yi maka. Za a ce to ko ku ce na gode. Za a faɗi maganganu masu kirki wanda na ƙarfafa zuciya. Kaga wannan ya kamata mata waɗanda suke watsar da wannan ɗabi'a su sami su riƙe sosai. Sannan kuma idan mun lura, wallahi duk da zarar za ki rinka karrama mijinki yayin da ya miki alkhairi, har ma saboda karrama ki za ki rinka rinka koya sunan shi, ko za a iya cewa Alhaji, ko za a iya cewa mai girma ko mai martaba, Ya zo ya kawo miki, za ki je wajen za ki tambaye ni ce ba ne. Har za ki ɗan ƙara fito. Ya Alhaji a bayan ɗan kuɗin ce ba da sauran ire-iren waɗanda masu wanda kuka iya. Wallahi zai kasance soyayya zai ƙaruwa tsakanin. Amma ku kin zo kin same shi, kin zo gangare, ba ladabi ba biyayya. Wannan babban shi ce. Saboda haka duk abin da za ki yi ma mijinki, ki nuna godiya zuwa gare shi, wallahi ya zama lazimi. Wancan matsalar za ki kawo da ita. Amma ko in ya kasance babu wannan, to wannan tafiya ba za a same ta ba. Sannan kuma abin da taghayyurul hal, halin da ake ciki, wani lokaci hali zai kasance mai yiwuwa kin auri mijinki yana da hali, yana da dukiya, sai Allah ya canza lamarin shi. Domin shi fa'alul limani yana aikata abin da ya so. Yau mutum zai kasance yana da shi, gobe kuma ya kasance ba shi. Mai sauƙi ne a wurin Allah. Kada ya ce din kin samu canjin hali, a'a shi ke nan ko za ki rasa asa ba. Kaga nan kuma za a iya jawo hankali. Mukafa kuɗi din da neman kuɗin ka ya zama wani. Ba kowace mace da ta burge ka ba ko kace za ka aure. A'a, samu wanda sai daidai da kai. In ka aure ta za ka ji daɗi cikin rayuwa. Amma ko in ka ɗauko kai level 1 kake, ka ɗan samo mai level 10, to ka san wahala za ka sha cikin rayuwa. Ba ka wuce ka ɗan sha, ka ɗan ci waina da ɗan miya ko yaya take za ku ci, ba sai lalle da nama ba. Ka je ka jawo matan da ita dama ta saba duk wani abinci ne da nama. In kuma ke tiba ne ma duk tiban da za ta sa sai wanda yake koyo ruwa, to ka ɗauko ma kanka musiba. In dai ba Allah ya wadata da ya wadata da wato da imani da soyayya ba, wallahi za ku sha wahala. Saboda haka mu rinka neman kuɗi. Shi yasa malaman fiqh za ka ga suna neman kafa'a. Dole ne, wajibi ne in ka zo neman aure yi ƙoƙari ka nemi kuɗi. Domin kowa da irin darajar da Allah ya sa. Wani yana daraja karama ce, wani kuma yana da daraja babba. Kar ka je kana daraja karama, ka je ka ɗauko ɗan daraja babba, to dole za ka sha wahala cikin rayuwa. Saboda haka mu ji tsoron Allah mu gyara. Sannan kuma yana daga cikin abubuwan da dole ne sai mun lura da shi yayin da za mu zo aure ko yayin da za a yi aure, to ya kasance mu lura da wane ne wane. Gidan da za ka je ka nema wace ce, wani irin gida ne, shin gidan addini ne ko ba gidan addini ba, yaya ɗabi'ar ta yake, yaya halinsa yake, yaya kaza. Ka tsaya ka duba, saboda ka rinka kallon ƴaƴanka wanda za su maka. Domin in ka je gidan banza ka auro, to yaro in yarinya ne tana nan tana kwafe ɗabi'un mata uwanta. Idan uwanta na kirki ne, to za ta zo maka da ɗabi'a ta kirki. Idan uwanta ta banza ne, za ta zo maka da ɗabi'a ta banza. Wannan ya zama lazimi a gare mu don Allah mu ji tsoron Allah. Mu gyara. Sannan kuma yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu sani, akwai wani hikima wanda addini ya tsara mana. In ka auri wato bazawara, akwai kwanakin da za ka yi a ɗakinta. In ka auri budurwa, akwai kwanakin da shari'a ta ƙayyade mana ka zauna a ɗakinta. Har sai waɗannan kwanaki sun ƙare. To yana daga cikin hikimar da shari'a ta ce mana, to ya kasance ka fahimci ɗabi'ar wannan matar, ka san abin da ba ka so, kai ma ka san abin da ba ka so. Dan ya kasance ku zauna zamantakewa ta aure, domin ku sani auren na ibada ce. Matuƙan ba ku tsaya kun yi haka ba, sai ka yi mata wani ɗabi'an da yake kai ana ka tunanin kyautatawa. Amma ita a nata tunanin ka wulaƙanta ta ne. Domin gida kala-kala kuma kowa da ɗabi'a zama ya kawo mana misalai da yawa. Akwai ɗabi'an da in ka ba wani yana ganin ka wulaƙanta shi. Akwai ɗabi'an da in ka ba wani shi yana ganin ka karrama shi, kamar yadda malam ya kawo mana mai gemu. Yanzu a nan mu samu babban mutum a nan ka je ka ja mai gemu, ai ka tada hankali. Musiba da za a yi To saboda haka don Allah ku ji tsoron Allah. Tsakanin miji da mata kowanne ku tsaya ku yi maslaha, ku tsaya ku duba, ku gano meye matsala, menene kike so, ka bayyana mata. Ita ma menene take so, menene take so, ta bayyana maka. Kuma sai ku zauna zama ta amana. Sannan kuma wajibi ne ma'aurata ya kasance su ji tsoron Allah, su zama adilai, amintattu tsakaninsu. In ya kasance babu amana tsakanin miji da mata, kaga zaman ba zai yi ba, za ta ka'ida ne dole sai ka amince da ni, ma na amince da kai, sannan zamantakewa ta ce. Shi sa can yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuna mana yadda ya kamata mu auratayya, don mutumin da ya zo ku yarda da ɗabi'arsa, sannan kuma bayan haka ku yarda da addinin shi, an ce ku zawo ne, to ku aura masa wannan yarinya. Wa illa wata kan ba ku tsaya kun ba haka ba, sai kun fitnatun gare kun ruwa ko fitnatun ayi, fitina za ta kasance babba ko kuma babban fitina za ta kasance, domin ba ku ba wanda ya dace ba, kun ɗauki wanda ya dace ko ba wanda bai dace ba, kaga za a samu fasali, za a samu matsala cikin rayuwa. To saboda haka ƴan uwa mu ji tsoron Allah. Saboda haka ƴan uwa mu ji tsoron Allah, da zaran wanda muka yarda da ɗabi'arsa, muka yarda da addininsa, to shi ya cancanta mu yi don mu aurata mishi ƴaƴaye. Domin halin da muke ciki yanzu, za mu ga yawanci kyau muke dubawa, ba wai addini ba, ba kyakkyawan hali ba, a'a wane ne mai kyau, ko kuwa wane ne mai kyau, ko wace ce mai kyau. Ba tunanin ɗabi'a, ba tunanin hali, ba tunanin addini. Kaga kai mai mutadayyi ne, mai addini ne, amma ka auro wanda za ta nemi ka samu matsala cikin gidan. Kaga wannan babban musiba ce, babban bala'i. Saboda haka bawon Allah duk yayin da zai yi aure ya tsaya lura da addini. Shi yasa can Allah ya ce ba alaikum za su yi. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce maka fa alayka bi zati din, wato na hore ka da ma'abociyar addini. A bisa shawarwarin da manzon Allah ya nuna mana yayin da kai za ka tashi ka je aure. Saboda haka mu ji tsoron Allah ya kuma ba. Mu dawo mu kalli menene karantarwar musulunci wanda ya tsara mana in za mu yi aure. Haka da ke ma in kin shiga gidanki yayin da kika je aure, tsaya ki karatu, ki tsaya ki duba wani ɗabi'a da musulunci ya ce ki a wannan gida ɗin. Wallahi kin kuma kin dace. Idan ko ba sa an samu wannan matsala, kika tsaya kallon fina-finai, sauraron wasu mawaƙa, to zai zama miki musiba a cikin rayuwa. Kuma ba za ki sami yara na gari ba. To, muna fatan Allah ya sa mu dace, malam kuma Allah ya sa ya koma gida lafiya. Abin da ya kawo mana wannan tsaraba wanda ya zama da shi, Allah muna roƙonka, Allah ya sa mai amfani da shi, kuma Allah ya sa hanyar da za mu za ta yana yin gaba ɗaya. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Na Hamisu. Ko Jamilu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Zakariya Ridwan. Allah saka alkhairi. Kuma kana zuzzukewa kana cewa kai an yi darasi ba ka nan musamman za ka ce. Ya wahala ku kenan malamai. Haka kuke cewa za ku iya a wannan muke kuma muke ce. Amma kai da ce tsaya cayi ma kawatar da ke nan malam domin da saka alkhairi. Yanzu sai tambayoyi za mu da amsa da wajen alhali. Ba malamin ya suna ba. Amma malam Bala ya ce zai zo su ne a sarkauna.
Karanta wacce ke shi yanzu minti nawa? Minti nawa ka ba mu?
15.
Bismillah malam.
Assalamu alaikum. Mai tambaya na farko yana cewa Allah ya ƙara wa malam basira da lafiya. Malam, tambaya ta a yau, idan mutum yana da yarinya ba ta faɗi wanda take so ba kuma ta isa aure. To sai a samu wanda yake son ta kuma mutum yana da nagarta. To amma ita ba ta san shi ba. Ya halatta a tilasta ta ta aure shi?
Gaskiya ni dai ina ba da shawara yaran zamani kada a yi musu auren dole. Lallai yadda wasu malaman fiqh suka faɗa, uba da kaka suna da iko wajen tilastawa wajen aure, amma yaran zamani yana da kyau a kiyayi tilasta su, a bari har Allah ya kawo maka wanda za su daidaita. Allah ne mafi sani.
So sai mai tambaya na biyu, malam ina da tambaya. Tambaya ta ita ce, kana da mata biyu, in ka shiga ɗakin da ba ita ce take da miji ba, sai ka sadu da ita. Shin akwai
Ita ce take da miji ba ko take da girki? Ko ranar da ba na girki ba ta
to abin da suka rubuta ke. To shin akwai laifi ne ko a'a?
Gaskiya dai kuskure ne ka sami da mace a girkin ranar da ba girkin ta ba. Saboda kamar yadda ya zo a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kewaye matansa, amma baya saduwa da wata a cikin su sai wacce take da girki a ranar. Amma maganar cewa an samu ɗan shege ne, wannan kuma ba shi a littafi.
So wannan mai magana na uku yana cewa assalamu alaikum. Allah ya ƙara malam lafiya. A jawo hankalin malamai idan sun san kai talaka ne su ma ba za su baka aure ba ko da kai ɗalibin su.
Duka malaman? Eh? Assalamu alaikum. Eh to, shi talauci iri iri ne. Ina fatan kun gane. Talauci kala kala ne. Akwai talaucin da bai halatta aura wa mutum aure a shi ba a irin wannan zamanin. Akwai kuma talaucin da za a iya aura wa mutum mace ko da yana yi. Idan kuka kalla Fatima binti Qais, lokacin da ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam tana ba shi labari cewa Usama da Muawiya suna neman aurenta. Kaga nan sun sanar ya ce duka kar ta aure su. Ɗaya Abu Jahal mai dukan mata ne, shi kuma Muawiya talaka ne. So in mutum talaucin shi ya kai talauci a yau wannan zamanin, malami ya hana shi ya bai yi kuskure ba, amma in dai yana da rufin asiri ko mutumin kirki ne, bai kamata a hana shi ba. Allah shi ne masani.
So sai wanda ya ce malam, menene hukuncin matan da ta ki gaya wa mijinta tana al'ada sai da ya sadu da ita? Bayan haka me yasa ta yi, ya tambaye ta me yasa ta yi haka, sai ta ce oho, ya zai yi?
Haramun ne saduwa da mace mai al'ada. Allah ya hana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Kuma ba iya hanin ba ne kawai, yana haddasa cututtuka da yawa. In mace ana saduwa da ita tana al'ada, jini zai iya ɓarke mata ta cutu. So haramun ne saduwa da mace in dai har tana al'ada. Allah shi ne masani.
Assalamu alaikum. Sai ce assalamu alaikum malam, kenan idan da kyar nake koshi bai halatta na yi aure ba kenan?
Ita wata tambaya.
Sai ce malam, Allah ya saka alheri. To malam, idan samu na iyakar ciyar da kaina ne da matata, bai kamata da yarda ta haihu Ta haihu ba kenan sai.
Wata tambaya.
Assalamu alaikum malam. Noma na bai kai adadin zakka ba. Wai dole sai na yi sadaka da wani abu ko ba dole ba ne?
Wanda nomansa bai kai zakka ba, ba wanda ya ce dole sai ya yi sadaka, ganin dama ne.
Sai da ce, malam, Allah ya saka da alkhairi. Malam, ni ina da mata kuma kullum sai na yi tsaraba idan zan koma gida. Amma duk ranar da na kawo musu tsaraba bread, ita kamar za ta cinye nata, ita karamar za ta cinye nata, amma ita babbar ‘yarta ba za ‘ya'yanta ba za su ci ba, sai su bar shi ya yi kiyaya. Yaya zai yi?
Da ji tsoron Allah ta daina almubazzaranci, musamman irin wannan zamani yana da kyau a ce almubazzaranci.
Sai ce, assalamu alaikum malam, Allah ya saka da alkhairi. Malam, tambaya ita ce akan fifita mata akan mahaifiya, mata akan mahaifiya wajen ciyarwa. Ina so malam ya ƙara mun bayani akan wannan buƙatar.
Idan mutum yana da abincin da zai ciyar da su duka kuma ba su da shi, ya wajaba duka ya ciyar da su. Amma in abincin da yake da shi mutum ɗaya ne zai iya ci, to mata tana gaba da mahaifiya a hakkin ciyarwa.
Tambayoyi.
Akwai mai tambayar baki? Minti 10 mu saura minti 2. Akwai tambayar baki ko babu? Ko mata akwai tambayar baki? In babu shi. Na? Wa alaikum salam.
Daga cikin matsalolin da suka lissafa kan makalla, akwai wata matsala da ita kuma ba a ambace ta ba.
Abba, wacce ce?
Na'am, shi ne idan na auri diyar mutum ko kuma mutum ya auri diyata, to ni a wurina na uban yarinya sai in ce dole shi mijin sai ya gwada bi a gidana. To shi ma wani yana daga cikin matsalar da yake rubuta zama aure.
Wannan matsala na yan faɗe ta.
Na'am.
A ina muka faɗi wannan? Za ta shiga cikin wace matsala a cikin matsaloli 30? A'a. Za ta shiga cikin wace matsala?
Shiga cikin hurumin
Akwai sunan matsala a cikin littafin. Shigar makusanta harkokin aure.
Na'am.
Wannan yana cikin wannan.
Na'am.
In ka kalli misalan da muka kasu ne.
Allah ya saka da alheri.
Insha Allah ka duba shigar makusanta harkokin aure, ina ganin ita ce matsala ta huɗu ko ta biyu.
Assalamu alaikum. Akwai wanda yadda ke.
Ina ga malam sai mu baka.
To alhamdulillah, Allah ya saka kai, saboda muna da lokaci, abubuwan suka yi mana guda biyu ne kawai muhimmai. Ko akwai maganar ba certificate na samfuri na da zama da bayanai sauran wasu.